Tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Kafin in ci komai neman gafar ku, na rage lokacin shirin saboda wasu ɗan larurori. Da zarar abubuwa sun koma daidai, za ku ga shirin ku a ƙarfe 9 agogon Najeriya kamar yadda kuka saba. Amma a wayannan kwanakan za ku yi haƙurin ganin shi a ƙarfe 8, wanda ya daidai ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake tattaunawa akan zamantakewa ta al'umma, wadda ta shafi zamantakewa ta auratayya, zamantakewa ta yan uwa cikin gida, zamantakewa ta al'umma ga baki ɗayansu, matakin anguwa ko gunduma ko kuma shiya da dai sauransu. Shirin Ku Bani Shawara na yau ya karɓi bakuncin Sheikh Dr. Mujtaba Ibrahim Abubakar Ramadan, a shugaban Shababul Qur'an, sannan malami a kulliyar Aminu Kano, kwalejin Aminu Kano da aka fi sani da Legal. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Barka dai.
To, ɗan uwa masu kallo, kafin in faɗa muku maudu'i na muku lale marabin da malam, domin kuwa ya cancanta a tattauna wannan maudu'i da shi. In muna magana cewa Ku Bani Shawara shi ne na zamantakewa, to dole mu duba abubuwan da suke ƙara ma zamantakewa ƙarfi. Zamantakewa ba ta samun ci gaba sai da taimakekeniya, sawa'un zamantakewar nan ta aure ce ko ta malami da ɗalibi ce, ko kuwa zamantakewar nan ta mai mulki ne da waɗanda yake mulka. Wannan yasa muka ware muku wato a fili na musamman a cikin Ku Bani Shawara domin tattaunawa akan taimakekeniya. In Allah ya yarda, in aka ce taimakekeniya mai take nufi, za mu ji a wajen malam. Haka zalika za mu zo mu ji waɗanne ɓangarori ne taimakekeniya take shiga. La'alla wani zai fahimci aka ce taimakekeniya shine a ɗauka farin kuɗi ko dala 20 ko naira 20 ko riyal ko kaza a bashi, shine taimakekeniya. A'a, taimakekeniya za mu ji ta a wajen malam, ta yiwu tafi ƙarfin haka. Me ya muhimmancin taimakekeniya a cikin al'umma? Wani alfanu al'umma za su samu idan suna taimakekeniya? Wa'annan su ne abin da za mu tattauna da dakta. Dakta, muna ƙara maka lale marhabi.
Barka dai.
Na'am. To dakta, kamar da yadda muka faɗa ma masu kallo, matashiyar tamu yau ita ce taimakekeniya. Idan aka ce taimakekeniya, dakta, me ake nufi da ita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa masu sauraro, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
Abin da ake nufi da taimakekeniya, da mun ji ai daga taimako ne.
Ƙwarai, na'am.
Yawa, taimako shine ma'ana in an ce taimakekeniya, wato kalma ce ta taimako amma daga ɓangarori. Taimakekeniya wato shine agaza wa juna, tallafa wa juna. Yawa, a haɗu, wato wane wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan, wannan ya agaza wa wannan, wannan ya agaza wa wannan. A yanda wannan ya gaza, wannan ya tallafo shi. Yawa, shi taimake kenan. A sanda wannan ya gaza, wannan ya tallafo shi. A sanda wannan yake Yawwa, shi ma taimaka masa.
Ta yi wanda shi ma wata ran ya zo ya tallafa.
Ai dama aka ce taimake ke ba ana nufin kan cewa wani guda ɗaya ne zai dinga yin taimakon ba. A'a, zai taimaka, shi ma za a taimake shi. Zai taimaka, shi ma za a taimake shi. A shi ne ake nufin kan cewa a sanda wannan ya gaza, to wannan sai ya yi. Sannan taimakekeniya kuma tana zuwa da ma'anar wannan ma'ana ta farko kenan, shine a taimaka, wato wannan ya taimaka wa wannan, ko wannan ya agaza wa wannan, ko wannan ya tallafa wa wannan, ko wani yanda wani ya gaza, wani ya tallafo shi. A sanda wani ya kasa, wani kuma ya cika masa. Akwai kuma ma'ana ta biyu da yake ɗauka taimakekeniya, shine ni da kai mu zo mu haɗu, ka kawo naka, in kawo nawa, mu haɗa mu yi abin da zai amfane ka. Misali yanzu a ce za a unguwanmu muna buƙatar makaranta. To ka kawo na wanda ni ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba, shi ba zai iya ba. Ka kawo naka, Ya kawo nasa, na kawo nawa, sai mu haɗu, sai mu gina makaranta. Kaga an yi mai taimakekeniya.
Taimakekeniya.
Kaga shine ma'ana ta biyu bayan ma'ana ka taimake ni a san da kai in ke buƙatar taimako, ni ma wata nan ka taimake ni a san da ke buƙatar taimako. Akwai kuma da kuma za mu haɗu gabaki ɗayan mu mu yi wani abu.
Mu yi wani abin da in an raba mu zai gagari amma an haɗa mu Na'am, Allah ya saka
In an zai gagare mu, an haɗu sai yayi. Yawwa, shine abin da Laraba wanda ya ta kana magana ta Larabawa suka cewa hannu ɗaya baya tafi.
Ƙwarai, lalle.
Hannu ɗaya baya tafi, sai an haɗa da wanda wani sai ya tafi.
Ƙwarai da gaske.
To shine adin ma'ana ce ta taimakekeniya.
Na'am, Taimakekeniya, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To malam, a waɗanne fagage ne, wani fage ne taimakekeniya take shiga ko wani fage ne ba ta shiga?
Yawwa, to muna iya ba da a dunkule mu ce taimakekeniya a wajen musulmi tana shiga ne a dukkanin abin da ike wato tsoron Allah ne ko kuma aikin alheri ne. Ba a son taimakekeniya, ba a so a yi ta a cikin abin da yake saɓon Allah ne ko kuma abu ne na ƙetare iyaka, na cutar da wani. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya alal birri wat taqwa, akan ayyukan alheri da kuma tsoron Allah. Ayyukan duk aikin alheri da za a ce wannan aikin alheri ne, wannan abu ne sananne da zai taimaka wa rayuwar ɗan adam. To wannan abu ne sananne da zai fidda ɗan adam daga cikin kunci. Wannan abu ne wanda zai kai ɗan adam ga wani matsayi wanda za a yi madalla da shi. To ana yin taimakekeniya a nan. Haka nan kuma abin da yake tsoron Allah shine abin da za a taimaka maka samu kusanci da Ubangiji, abin da za a taimaka maka sami yardar Allah, abin da za a taimaka wato ka ba da wajabcin da Allah ya ɗora maka. To wannan abubuwan guda biyu, kasan guda biyu da su ake aikin taimakekeniya. Wanda ba a yi shine kishiyar wannan, saban Allah. Ba za ka taimaka wa mutum akan saban Allah ba. Mutum ba zai zo ya ce da Allah ka cika mun, wallahi tun da nake neman kuɗi ina son ne dan shawiwi kuma kuɗi na bai kai ba, ka ce za ka ɗauka ka taimaka masa.
Zan cika ma
Ai ba za ka taimake ni akan wannan ba.
Kamar mutum ya sha kenan.
Yawwa, haka nan a gani ba za ka taimake ka akan alal udwan, akan ƙetare iyaka ba. Mutum ka gan shi ya zo zai cuci jama'a, ka agaza masa. Mutum ka san mugu ne ya zo yana neman abin nan, ka ɗauko makami ka bashi ko ka taimaka masa ya mulki ta'addanci.
Ko da irin da bayanan sirri ne, a ce wannan ɓarawo ne da zai sa shanu ko kaza, sai ka nuna mai hanyoyi da dabaru da in yayi, in aka yi haka an yi taimake.
ba za ka Wannan aka yi taimake ne alal udwan. Shi wannan ya haɗa biyu ma alal biyu ma haɗa al ism wal udwan. Me al ism? Allah ya hana. Me al udwan? Shine an ƙetare iyaka. Dama shi udwan shine ƙetare iyaka ga wani, wato ka zubar da jinin wani, ko ka cutar da dukiyarsa, ko ka sarayar da mutuncinsa, ko ka zo ka ci mutuncinsa. Duk wannan alal shine ma'ana al'udwan kenan. To saka kaga shi wannan ya haɗa da wannan kenan.
Gaskiya ne. To malam, a nan za mu ina jin.
Amma ai da kai magana wannan na baya a dunkule ne.
Dunkule ne, na'am.
Amma hanyoyin da ake taimakekeniya, wato a dunkule a ce da aikin alheri.
Da ake- Alheri.
Ana yin taimakekeniya wato na wato al'umma su haɗu kan cewa a zamantakewa na unguwa ko zamantakewa na gari ko zamantakewa na jiha ko kuma a'a yan uwantaka, cewa a ce za mu yi taimakekeniya akan harkar ilimi. Wato kukan cewa a ce unguwan nan duk wani za a taimaka a tabbatar kowane yaro da ya taso a cikin dangi ko kuma a cikin wannan unguwa ko a cikin wannan gari shine ya samu cikakken ilimi. Akwai taimakekeniya za ku iya ce duk wani wanda na mara lafiya, dukkan mara lafiya wato ya kamata a taimaka masa. Kai har ma taimakekeniya akan waɗanda suke masu shekaru, ya za a dinga taimaka musu. Duk dai wani abu saka magana hanyar da ake taimakekeniya ba za abu ne wanda za a iya abu da mana duk buƙatuwa ta ɗan adam wanda zai taimake shi a rayuwarsa ta duniya ko ta lahira, to ana ba shi gudunmawa.
Malam, wani lokaci zaka samu a ƙasar mu ta Hausa sababbai na yaƙi da suka faru a wasu garuruwa, samun yawan marayu, samun matayen da su ma dai sun zama aramil, sun zama gwagware, mazajen sun mutu sun ba su, ko kuma an kawo hari kowa ya ta kanshi. Hatta da jawo irin wayannan a jika da taimaka musu ya shiga cikin taimakekeniya wadda za ta taimaki rayuwar al'umma kenan.
Ai ita shi wanda da ka faɗa ma za ka samu taimakekeniya akan wannan ma ina da yawa. Farko ka aje wa'annan wanda suka cike cikin yanayin nan, a ɗauko abinci, a ɗauko kayan buƙatu na yau da kullum, sutura, abinci, kuɗi, a basu don a fita da su cikin wannan ƙangi. A gurin da suke zaune, idan an ga babu makaranta, ba za su amina a zo a samu musu makaranta. Daga ciki in akwai yara waɗanda aka kashe iyayensu, mutum yana iya ɗaukar wani ya ɗauke shi ya rene shi akan wannan. Daga ciki kuma mutum ma yana zuwa mai samu ta an kashe mijinta ma ya aure ta.
Na'am.
Ko da ke mutane ba, amma shi ma taimakekeniya ne.
Eh, ba su cika san amma Ƙwarai da abatta a
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da manzon Allah ya koya mana lokacin da aka da daga cikin hikimomi da manzon Allah ya auri mata da yawa. Ai a ciki akwai darussa masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai wannan darasin. Akwai matan da manzon Allah ya aure su kawai saboda mai wani yanayi suka shiga na rayuwa, kuma don ya koya mana. Kaga kamar Sauda, tana da shekara 50 annabi ya aure ta. Ya aure ta a sanda ita ce ta mijinta ya rasu, kuma ita ta imani, kuma za ta kuma gun danginta ne, mace ce dattijuwa, ya za a yi?
Za su iya hana ta addini
Ko ma ya ko kuma a cutar da ita. Ka gani, ga Safiya bintu Huyai, ita kuma ga ita ma kanta kan cewa ga mana ga baban Yahudi ne.
ne da
To akwai da yawa daga ciki, ga su Ummu Salama. To dukkanin su zaka cewa daga ciki akwai wannan. To daga ciki wanda yake da wahala, ka zo an kashe miji, an kashe waye, an bata da yara ƙanana, kawai ka yi tabarruki ka ce ka aure ta kawai saboda me?
Su ma 'ya'yan su shigo gidanka.
Yawwa, ka riƙe 'ya'yan, ita kuma ka kwantar da hankali. Ko da ke wannan ba cika yi ba ko kuma
Amma da yake nan makaranta ce ta koyarwa, ya kamata a faɗa mutane cewa karatun ga mai niyya.
to wannan to wannan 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 babban jihadi ne, taimakekeniya ne.
Na'am, Na'am.
Mafi karanci wanda za ka yi ba shine ka ɗauko wani abin buƙata ta yau da kullum ka kai musu.
Nan da malam a wasu wajajen ana nan, la'alla ma mayafin ruhayin ana sanyi ya gagara, la'alla abin da za a ci a gwamnati abubuwa sun yi yawa, tana kawowan, ana dafawan, ana rabawan, amma sai ka tada wani lokaci yawan jama'a, sannan ga su nan dai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai alhamdulillah, saboda munasaba na zance ya kawo, ana ɗaya daga cikin waɗanda a Kano muka je Maiduguri.
Allahu akbar, na'am.
Akwai kwamiti da wasu 'yan uwa aka hada, an muka zagaya masallatai, aka hada taimako, kuma da yawa da mutane sun bayar. Muka ɗibi wannan taimako na tufafi da kayan abinci da magunguna, muka tafi Maiduguri. Wanda da muka je kuma abin sai aka yi shi kuma wato Amurka official na musamman, sai da muka sanar da gwamnati, tunda shi kansa ɗiban kayan a sanan da yake akwai fitintunu a lokacin sun yi.
Dole sai an san ina za ka kai
To a lokacin ayi da muka ji gwamnati, muka samu gwamnan shi jihar Borno, wato ai mun ga irin gudunmawar da ya yi, amma ya gaza, domin akwai guraren da muka je taimakon gwamnatin baya iya zuwa musu.
Eh, ƙwarai. Dole. Ƙwarai. An yi yawa.
Ba an yawa.
Sun shafi mutane.
Akwai gurin da kaje taimakon gwamnatin baya iya zuwa musu, suna yi din, amma wani gurin ba iya zuwa musu.
Gaskiya.
Alhamdulillah, kuma nan taimako da muka aka karɓa wajen yan uwa, aka je kuma aka sadar musu.
Na'am. To malam, a nan za mu zo mu duba muhimmancin taimako, sannan sai amfanin taimako. Shirin Ku Bani Shawara yana mai da hankali sosai akan zamantakewa. Malam, wani lokaci a ƙasashenmu na Hausa sun yarda cewa akwai taimakekeniya tsakanin mata da miji, amma wasu lokuta suna ganin cewa kawai shi miji kamar shine sarki, matar kuma ko dai kamar baiwa ko kuma shine wani ubangijinta haka da dai sauransu. Don haka umarni ne da hani. Sannan ita kanta ko da za a samu gazawa abin cefa ne, ba ta murna ta ɗauka ta ƙara a abin da ta mallaka. Hasali ma ita wata ta fi son in yi saura ita ta samu ta yi mamluk da dai sauransu. A gefe ɗaya ana samun matan da kuma sun fahimci auren taimakekeniya da sauransu. To malam, mu fara jin amfanin taimakekeniya a zamantakewan aure.
To taimakekeniya a zamantakewa aure, da farko duk wata zamantakewa da za ta haɗa wani da wani, to sai an samu taimakekeniya. Shine in ka shine ma'ana kyakkyawan mu'amala. In dai za ka haɗu da wani, ma'ana zaman makaranta ne ya haɗa ku, alaƙa ce ta ɗan uwa da ɗan uwa, alaƙa ce ta wato ta ɗa da uba, duk wata alaƙa da za a haɗu da wani, to ana neman taimakekeniya. Domin da Allah ya ce wata awanu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya, ai wannan am ne. A ƙa'ida ta musulunci muna cewa al'am ya baka ala umumihi, ma'ana dukkanin wannan umarni ne daga Rabbul Izzati Da ya zo ga cewa dukkanin wanda ya ce da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to ga umarni da wajen Allah ya zo.
Na gama gari.
Shi yasa ai farkon ayan ma Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuhilu sha'airallahi wala shahral haram, har zuwa kan wata awan. Saka duk wanda ya amsa imani an kira shi akan wannan, namiji ne ko mace ne ko mace ce dai an kira wasu. Sai dai abin da kawai ya kamata mu sani shine ya kamata mu san dokoki da shari'a da ka'ida.
Na'am.
Domin wannan magana ma Allah da za mu zo wata gaba kan cewa yadda wasu suka jahilci taimakekeniya din, wanda kuma ya kamata a ja musu hankali, a ja hankalinsu akan wannan.
Akanta, na'am. Na'am malam. Mm. Gaskiya ne.
Da mutunci ce ce a yi, amma kowa akwai haƙƙinsa.
Mm.
Haƙƙi ne na shi miji ya ɗauke nauyin matarsa, ya ci da ita, ya sha da ita gwargwadon ikonsa.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kuskure ne miji ya ƙi ciyar da matarsa ko ya ƙi sha da ita ko ya ƙi mata wata buƙatu wanda shari'a ta ɗora masa, hujjarsa tana da shi.
Mm. Tufafi da sauransu. Mm.
Wannan ba shari'a ba ce.
Mm. Ko tana aiki ko kuma 'yar masu hali ce ko kaza.
Ko tana aiki ko ya masu hali ce, ba daidai ba ne ba.
Na'am. Mm.
Abin da yake a ka'idarka shine ka yi abin da yake wajibinka, ko ta bi shi kuɗi.
Na'am. Malam, ko ta fi shi kuɗi? Na'am.
Ha, Abdullahi
Bin Abbas ko na bin Mas'ud na sosai.
bin Mas'ud, matarsa mai kuɗi ce, tana fitar da zakka.
Ƙwarai.
Sai ya buƙaci ta bashi zakka, ta ce ake mijina yanzu baka zakka ba.
Na'am.
Sai ta mai manzan Allah, sai ta ce ai za ta iya bashi.
Na'am.
Ma'ana ka kula da shari'a nan, shi miji ba zai iya ba wa matarsa zakka ba in ya baya zakka ba ta yi ba.
Na'am malam. Mm.
Saboda me? Kamar ya ba kansa ne.
Mm. Dan shi nauyin ciyar da ita da mm.
Me ma'ana? A to ai nauyinka ne, kamar hannun dama ne ba hannun hagu.
Hagu. Na'am.
Me isa aka ce ba zai ba ta zakka ba? Saboda ai ita ai wahalar ta zaman yana ƙarƙashin sa.
Mm.
Amma ita sai aka ce ita tana iya ba shi zakka. Me yasa? Domin wahalar ita mata, wahalar ka ba ta ƙarƙashin ta.
Ita matar tana ƙarƙashin mijin. Eh.
Ita aka ce ita za ta baka, amma kai ba za ka bata ba.
Mm. Mm.
Me yasa ita za ta baka? Domin in na baka kawai, in ta baka ta ba fakiri kawai.
Na'am.
Eh, to saboda ba wahala ka.
Da dama malam mijin shi ne da nauyin wajen zama, wajen abinci da shayarwa.
To shine wannan shine wannan shine.
Na'am.
To inda kuskuren yake shine, na farko shi namiji zai yi gwargwadon ikonsa ne.
Mm. Na'am malam. Na'am.
Saboda haka idan tana da wadata ya kawo abin da zai iya, sai ta raina masa, ita ta fi ƙarfin wannan, to ana na ke kuskure.
Mm. Mm. Sai ta ƙara da.
Saboda haka dan ke kina da wadata ko gidanku suna wadata kun ƙarfin wannan, ya siyo miki atamfa misali tufafi ta yar 2,000, ki ce ke sai yar dubu kaza, ki duba matsayin ki mana, ki duba matsayin gidanku.
Mm.
To wannan ba shari'a ba ce ba.
Mm.
Shari'a tana duba shi matsayinsa ne, gwargwadon samunsa ne.
Gwargwadon samun shi. Mm.
Sannan abu na biyu, idan ita kuma ta taimaka masa da abin nan, to Allah zai bata lada.
Ta sayo ma kanta in ma super wax za ta saya, in ma 20,000 za ta ɗora.
To in dai haka yawwa yawwa, ko kuma wani abu namijin ta ce da shi ai ka ga abu kaza ba sai ka yi ba, ina da kuɗi, ko kuma wani abu ma ko kafin ya zo ma ko an yi abu.
Mm. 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 Na'am. Tai.
To duk abin da mata ta taimaka wa mijinta, Ubangiji zai ba ta lada, zai ba ta ladan saraka, kuma ga kuma ladan ta taimaka wa mijinta.
Mm. Mm. Mm.
So sai ya taimaka masa.
Allahu akbar.
To amma ina kuskuren yake ake samu shi ya kwallafa rai ga samunta, ita kuma ko ta riƙe, ko kuma ta ga cewa ita gafi inda za ta yi masa.
To a nan malam abin da mm. Ƙwarai. Mm.
Amma aka samu wani abu guda ɗaya shine shi dama bai kwallafa rai ba, ita kuma zamantakewa tasa za ta taimaka masa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai ga ita tana farin, shi yana farin ciki an taimaka masa, ita kuma tana farin ciki ba ta cikin damuwa, bai sa kwallafa ransa akan abin da ke yi ba, sai a zauna lafiya.
Ƙwarai. Abin da take samu. Da yawa malam wani lokaci na
Kaga shi ita tana jin daɗin zama da shi, shi wannan yana da ita.
shi ma yana jin daɗin zama da
Amma aka sami kishi haka, ita ta hana shi ya sa ido kuma.
eh. Malam, da ya ƙarshe cikin kilashin da ake zuwa ko in ce gwara kai da juna da ake, idan ya zamanto shi ya kwaɗaici wannan abun, ita kuma ba ta da ruhin wannan taimakekeniya na tsakaninsu, sai ta yi ƙoƙarin zama, sai ya yi ƙoƙarin zama shi mijin hajiya, hatta da hukunci da rayuwa cikin gida ita za ta yanka yadda za a yi, tarbiyyar yara za ta koma hannunta, sai ya zamanto dai kawai shi a gidan kusan hoto ne kenan.
Eh, shi ne. Eh,
Malam, dole ma in namiji ya tsinci kanshi a matar shi ta fi shi Abin hannu to ya zama mai wadatar zuci kenan malam, ba ruwan shi da ƙwallafa ido akan abin da ta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na'am.
Wannan shine rayuwa.
Wannan bayanin ya fito malam.
Domin wannan kawama tasa, ai daman da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah, Allah ya dalili biyu ya faɗa.
Na'am.
Sai ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i saboda me? Sai ce bima faddala Allah ba'dahum min bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd.
Ala ba'd. Allah.
Yace wa bima anfaqu min amwalihim. Mana dalili guda biyu ne. Kai zaka zama kai ne shugaba. Me dalili?
Na'am.
Allah ne ya fifita haka.
Allahu akbar.
Ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu kuma saboda kai Allah ya ɗorawa ka ciyar.
Mm.
Ka da wani dalili guda biyu kenan.
Na'am malam.
To sai aka samu dalili na rayuwa.
Mm. Mm.
Sai aka samu ba ka iya ciyarwar wanda ba wai gazawa kai ba.
Mm. Ba ganda ba ce ka ƙi fita ka nema.
Yawwa, to wannan ƙawamar ta sauka ba ta sauka ba domin bima fadalallah.
Tana nan.
Shi yasa Allah ma sai gabatar da bima fadalallah shine a farko.
Ah, ba faddala Allah.
Sai ce wa bima anfaqu min amwalihim.
Allah.
So ta haka kasancewar ita take da wadata, ita za ta ce za ta yi komai.
Mm.
A nan akwai matsala guda biyu.
Mm.
Matsala na farko, ita za ta bayi gari ba ta da lada a wajen Allah.
Na'am. Subhanallah.
Domin ba ta da lada a wajen Allah? Domin Allah ya ce shi ne a gaba, ta ce a ita ce a gaba.
Mm.
Allah ya ce shi ne jagora, ita ce a ita ce jagora.
Mm.
Wannan kaga an samu canji kenan.
Gaskiya ne. Tabbas.
Kaga shi na farko wato an cutar da shi a rayuwarsa.
Mm.
Na biyu kuma ita kuma ko ta yi abin da babu lada.
Mm.
Me yasa babu lada? Domin biki taimaka masa ba sai da wani dalili na kin ƙwace wata dama tasa da Allah ya bashi, wanda kuma ba daidai ba ne ba.
Mm. Ta hannun ta To Allah ya sa malam a gane ya zamanto an kula da ɓangaren taimakekeniya a zamantakewar aure. Malam, wasu lokuta ina ganin a shirin ana maganar zamantakewa ana duba tsakanin iyaye da 'ya'ya, musamman wasu lokuta tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya da iyayensu maza akwai shakuwa ta musamman da dai sauransu, har akan samu waɗanda iyayen sukan ɗora su akan kasuwancinsu. Wani za ka ga ana rayuwa haƙuri, ba lalle ba ne a bashi, ba lalle ba ne a kaza, amma ya san in aka samu da gida ake kaiwa a ci da sauransu. Malam, ya kamata a ce taimakekeniya ta kasance tsakanin iyaye da musamman su ma iyaye maza da matan duka, misali ya kamata a ce taimakekeniya ta kasance tsakaninsu.
To daman da farko sanin za taimakekeniya tsakanin iyaye da 'ya'ya, abu na farko shine kowa ya san matsayinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Kowa ya san matsayinsa kuma ya tsaya akan matsayinsa.
Mm.
Wannan shine, wannan yana kamar abin da ya gabata tsakanin miji da mata.
Da mata.
Kowa ya san matsayinsa.
Kar idan babban yaya yana da kuɗi ba zai kawo shi zai juya gida san ran shi za a bi ko da kuskure ne ba a yi taimakekeniya ba haka.
Kai yawwa, yawwa, ba daidai ba ne ba. Kai ka san cewa kai ɗa ne, kai shi kuma uba ne.
Na'am.
Saboda haka lokacin da uba ya sa ka aiki, kada ka ƙwallafa ran in yi sai ya biya ka.
Mm.
Uba yana ɗansa ne ice je ka kasuwa, ya kai shi kasuwa ya ga ana samun kuɗi, sai ya dinga tunanin cewa babansa sai ya biya shi.
Mm. Mm.
To wannan kuskure ne. Farko ka san kan cewa kai ɗa ne.
Mm.
Na farko shine sanda ike ci da kai, sanda ike sha da kai, ai baka ma fara zuwa kasuwan ba.
Ƙwarai da gaske.
To in ka ce a biya ka, to kai ka biya shi abin da ya ci da kai sha da kai tun kamun kai wannan, to ka san matsayinka.
Na'am.
Sannan abu na gaba shine yana da haƙƙin ya sa ka aiki kuma ba sai ya biya ka ba.
Mm. Allahu akbar.
To amma lokacin da yaro ije kasuwa ya ce wai babansa baya bashi wani abu, to wani akwai matsala.
Mm. Mm.
Sannan abu na uku kuma ya gane da ya kai ka kasuwan nan, ai makaranta ya kai ka.
Mm. Ƙwarai.
Akwai kamata ya ma a ce ka yi ciniki ma kai za ka biya shi.
Ƙwarai. Saboda ilimi yake sa maka ba a banza ba, na'am.
To na farko cewa ya maka hidima da in ya ce ka zo ka zauna don ka fara saka min abin da ne maka, ya yi daidai.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Yi maka hidima a matsayinsa na mahaifinka shine sanadiyar zuwanka rayuwa duniya, kuma ya kaka kasuwa ne don ka ga yadda ake ba don ya biya ka ba.
Mm.
To abin da yake cuta yara da ce tasowa yanzu ba su da wannan.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma yara su gane cewa irin wannan shine albarkar rayuwa.
Mm.
Wallahi duk mutumin da ya bi iyayensa ya ɗora su akan wannan tafarkin, wallahi idan mahaifin nasa zai in zai wayi gari ba shi da kokobo, wallahi wannan albarkar da ya yi ta kasuwa wallahi ba za ta faɗi ƙasa banza ba.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane su gane, Ubangiji yake sanya albarka a rayuwar mutum ko a samu tsiyata a rayuwar mutum har kai iyaye.
Mm. Na'am. Mm.
A lokacin da kai musu biyayya, kai musu biyayya, kai musu abin da suke so, yana ɗaya daga cikin abin da yau da gobe masana suka ce tun a duniya ake fara samun sakamako kafin ma a je lahira.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Hakanan wanda ya yi wa iyayensa rashin mutunci, bai musu biyayya ba, tsiyata tana binsa tun a duniya.
Mm.
Saboda haka wannan alaka kan cewa wanda sai dai wannan shine na fannin ɗaki kenan.
To shi ma uba.
Shi kuma uba, wato akwai siyasa ta rayuwa, akwai siyasa ta rayuwa.
Mm. Na'am. Mm.
Me
To malam, a nan nuna mun cewa za mu tafi hutun rabin lokaci.
to shi kenan, yawwa.
Yanzu mun ji ɓangaren ɗa, in muka dawo sai mu ji ɓangaren uba, sai mu duba sauran muhimmancin taimakekeniya gaba ɗaya, sai mu ga wani alfanu al'umma za ta samu idan tana taimakekeniya, ina taimakekeniya za ta kai al'umma.
To yayi kyau. Yayi kyau, yayi kyau.
Duka wayannan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Amma masu kallo, kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci, kuma idan muka dawo za mu buɗe muku waya domin shirin kai tsaye ne, kuma ku bugo in akwai tambaya ku yi wa malam, idan akwai wani alfanu da kuka gani na taimakekeniya da kuka taɓa yi a tsakaninku, ku faɗa mana shi don ya zama aya ga 'yan baya.
Haka.
Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV tana kira.
Na ɗan faɗaɗa abin malam, na shigo batun iyaye da
Shirin nan ku bani shawara.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wane mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu, rai dangin goro ne sai da ruwa, don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyarmu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wani da yake son takama ya hau dokin arzikinsa, Allah da ya yi ka shi ya yi yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira. Ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Yau masu kallon Afirka TV, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokacin wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, dakta yana mana bayani ne akan mahimmancin taimakekeniya musamman a wajen makusanta. Dakta ya mana bayani akan mahimmancin taimakekeniya a wajen mata da miji, inda idan aka buɗe mu wa'annan shawarwari akan iya faɗawa ga abin da ba za a samu lada ba. Shi kuma rayuwar musulmi kullum neman lada yake a wajen Allah. Mun ɗauko taimakekeniya a wajen ɗa da uba, insha Allahu za mu koma wajen dakta domin mu ɗora. Sai dai sanar da ku cewa wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye a daga nan Africa TV 3, da kuma ƙara baku haƙuri na rage lokacin shirin da muka yi har zuwa awa ɗaya baya, wanda hakan wani ɗan dalili ne ya sanya, amma nan da wasu kwanakai shirin zai dawo ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar kamar yadda aka saba ganin shi ƙarfe 11 agogon Makka Mukarrama. Bari in koma ga malam domin mu ɗora, kuma sai mun ji wayoyinku ga masu buguwa su yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba, kuma yan wani kwantar za su yi ƙoƙarin fidda muku lambar da za ku kira a cikin shirin inda har hakan ya sawwaka. Dakta, idan muka dawo mun yi magana akan cewa shi ɗa ya san matsayinsa cewa shi ɗa ne, idan uba ya sa shi aiki ya ɗauki cewa makaranta ce koya yake yi, dole dai ya zama akwai taimakekeniya yana taimakon mahaifin. To ka zo magana akan cewa shi ma mahaifi ya san akwai wani abu na wai shi siyasar rayuwa. To sai lokaci da tsamu muka tafi hutun takaitaccen lokaci.
Yawwa, lokaci mana. Wato siyasar rayuwa a nan, shi uba abin da ya kamata ya yi shine, yaro in ya taso ba shi da tunani, ba shi da hangen nesa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wasu lokutan yara kana ganin su haka, kai baka tsaya ka yi masa ka tarbi ka inganta tunaninsa ba, ka fuskantar da shi abin da ya kamata a rayuwa. Can wasu ba mamaki wasu abokan banza suna hure ma kunne.
Suna hure ma kunne.
Kai kuma ka zo ba bayani ba komai. Suna ƙarshe yaro sai ya kasa fahimtar daidai.
Sai ka fahimtar rayuwa. To saboda abin da yake da kyau wani lokacin, ya kamata lokacin da kake dora shi ɗin nan, ka dinga na farko ka dinga masa shi kai kanka uba din, ka dinga karanta yaron naka yaya yake.
Karatun ta nutsu, na'am.
Mutane iri-iri ne, ka san mutane ko in za ka yi tarbiyya za ga wani ɗan naka da Allah ya baka, wani ɗan Allah ya baka ɗa mai zafi, wani Allah ya baka mai sanyi, wani Allah ya baka mai rowa, wani Allah ya baka mai kyauta, ‘ya'yanka wani yauwa, wani Allah kuma ka fahimci wani ɗan naka mai ɗan kwaɗayi ne, wani ko to dole sai ka fahimci wannan.
Na'am. Sanyi, haƙuri. Saurin fushi haka dai. Na'am.
Ai kamar domin kai a lokacin kai uba ai kamar likita ne. To sai ka fahimci wannan.
Gaskiya ne.
To inda ka fahimci ɗanka, ka dinga yi masa nasiha akan wasu halayensa masu kyau, kana ruɓanya su, mana kana sa suna zan su daɗa ƙaruwa. Wasu wanda ya gani marasa kyau kuma ta hanyar nasiha ka dinga nisantar da shi.
Nisantar da shi, na'am.
Kuma wani abun ka dinga yin bayani. Ana yin cinikin nan kawai ba kawai ka ce to a kawo kuɗin a ajiye kai ka kai tafi ka bana.
Ga kuɗin nan kai su banki. Yi sauri ka kai su banki ka tafi gida.
Na farko ba za ka yi masa siyasar rayuwa ba, ka ce kaga wannan kuɗin yanda ake, kaga yanda ake kasuwanci, kaga yanzu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wato ka dinga ɗan tattaunawa da shi. Domin wasu mutane suna ganin wai ka tsaya ma kana tattauna da ɗanka wato ɓata lokaci ne.
Ɓata lokaci ne. Ƙwarai.
To in baka tattauna
A san malam cewa suka yi ma yana kawo ɗan ya rena ka.
to in baka tattauna da shi ba ko wani ɗan iskan ya je tattauna da shi kuma tuni ita da hankalinsa, domin a sannan yake tunani.
To.
Haka to tattaunawa da shi kuma ana wasu kan cewa wannan dukiyar tawa ce, taka ce, wannan dukiyar tamu ce ga baki ɗaya, an yi mene, to wannan zai dinga jin wani ƙarfi.
Ƙwarai.
Sannan wasu lokutan in an gan shi da wasu 'yan bukatu sai a biya masa, sai a ɗauka a bashi, yawwa, in an ga sai a ɗan abin da nisa ba, yawwa.
Allah ɗauka a bashi ce yana ɗan son waya hannun ta son magana a saya masa. Eh, ƙwarai, na'am.
Wani lokacin ma in wani ciniki aka yi sai a ce ai kai kaza kaza, a ɗauko a ce bari a ɗan baka wannan haka dan ya ƙara masa ƙarfi.
Ka yi ƙoƙari. Zai ƙara mai ƙarfin gwiwa. Na'am.
Ko kuma an bashi ɗin kuma a ce ta to ko a ce shi me za ka yi, a ce to zan baka kaza, me za ka yi, a ga tunaninsa. Ko kuma an bashi ɗin a gani me zai yi. To shi kansa wannan ba da kuɗin, a idan muka ɗauki maganar maraya, me Allah ya faɗa mana, ya ce sai ya ce wani farfu ilaihi amwalam wala takulu israfan wa haka a cikin ai amana kan cewa ka dinga dan jaraba shi ko wato lil yatama hatta idza balagun nikaha, sai ka dinga dan jaraba shi, a bashi abu wata dukiya ya je dan juya, a ga to a je ya juya ba, sai kuma dan saka masa wani ko wace ke eh yau a dinka masa haka.
Na'am. Anastu min rushd. Hatta idza. Ko da dukiyar shi ce.
To shi ma yaron abin da ya kada mutum ya zama kan cewa shi da ɗansa babu tattaunawa, ba fahimtar rayuwa, ba koya masa rayuwa. Lokacin da ake yin wannan ciniki ya kamata a dan yin ninge man nasiha, ana kuma nuna kan cewa koya yake yi, ana kuma masa bayanin cewa wannan abun da haka ba za a saba, kuma wannan dukiya ta mu ce ga baki da sauransu. Kuma wani lokacin ma inda hali ya ɗauki wani ihsani a yi masa, domin kamar da muka sani kan cewa ake cewa ita zuciya tana son wanda zai kyautata mata.
Na'am, na'am. Ƙwarai da gaske.
Lokacin da ka zo kake tsanantawa baka kyautatawa ɗanka, idan wani ya je yana kyautata masa ko sai ya fi son wancan da kai.
To ba.
Ko kuma ka gama irin wannan da kuma idan baka yi masa nasiha ya san ya kamata ba, kuma baka yi masa walhalu wanda sai kamata ka yi masa, shi ne ga yaro ya tashi yana tamannin babansa ya mutu shi ya gaji dukiya.
Uban ya mutu shi ya gaji kuɗin ya abin da ya ga dama.
Me yasa da ake yin wannan? Shine ina da gurbataccen tunani, ba tsaya kuma an tojihar da shi ba.
Ni ma na a nan abin da nake faɗi kenan, taimakeki ne ma dai wajibi ce wani lokaci, ba ma mustahabbi ko kaza ba.
A wajibi ce, a wajibi ce, a wajibi ce, a sosai ma kuwa sosai.
Akwai inda in ba a yi ta ba tana ɓata zamantakewa. Wai na'am, to malam a nan ina jin a gurguje sai mu tafi a alfanun ta cikin al'umma. Wa'annan alfanu taimakekeniya take da ita, duk da mun ɗan yi muhimmancin ta ga makusanta, ta yi akwai muhimmancin ta ga sauran ɗaiɗaiku jama'a ko 'yan anguwa in suka haɗa kai, in za mu iya taɓa shi sai kuma mu duba alfanun da ake samu in an yi ta.
Yawwa. To amfanin taimakekeniya ina kasancewa ga mutum shi kaɗai, ina kasancewa kuma ga al'umma ga baki ɗaya. Ga mutum shi kaɗai shine farko ya ba da wajibin da Allah ya ce ya yi, ya ba da wajibin da Allah ya ce ya yi.
Na'am.
Domin wanda bai baya taimakekeniya to wannan kamar baya yin abin da Allah ya ce ya yi. Wajibinta ga al'umma shine al'umma ba ta samun ci gaba sai da taimakekeniya.
Ƙwarai.
Al'umma ba ta samun zaman lafiya sai da taimakekeniya.
Wai lallai, na'am.
Al'umma ba ta zama al'umma Ce da taimakekeniya. Wannan abu ne bayyananne idan muka duba jiya da yau. Me jiya da yau? Muka duba Larabawa. Yaya Larabawa, me matsayin Larabawa a zamanin kafin zuwa musulunci? Ana maganar Farisawa da Rumawa, ba ma a sa su a cikin lissafi.
Ƙwarai.
Daga cikin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa har suka karya wannan manyan dauloli, suka zama su ne masu faɗa a ji a duniya, daga ciki akwai wannan taimakekeniya, wanda an kaɗa ko sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga inda ita bi da sahabbansa.
Musamman ma lokacin da suka yi hijira aka riƙa haɗa su.
Za a zo Yawwa. Za a zo hijira a haɗa zuwa da wane, za a zo a tafi yaƙi, babu abin da za a tafi yaƙin, a ce kowa ya kawo nasa, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Za a zo ana neman ruwa, a ce wanda ya sirijiya kaza Allah zai ba shi kaza a yi. Wanda har sahabbai suka fahimci irin wannan tarbiyyar, har wani ya ɗauki wato gonarsa ga baki ɗaya ya ce ya bayar saboda Allah. To irin waɗannan abubuwan da tarbiyyar da aka yi musu, da ita suka samu suka iya mallakar duniya. Saboda idan ka duba kuma yanzu ƙasashen da suka ci gaba a zamaninmu na yanzu, ba da la'akari da addininsu ba, daga ciki in ka biya ce kamar su ko suna da harkar taimakekeniya, suna da harkar taimakekeniya.
Tana da ƙarfi a wajensu.
A yanzu ko baka misali, yanzu sai ga an ce UNICEF ƙungiya ce ta Turawa.
Sosai, ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ƙananan yara da taimaka musu.
Ƙananan yara To suwa suke ba da wannan kuɗin?
Turawan ne dai.
Tuna ce ka ji an ce akwai wata abin nan MHCH2, wai wata ƙungiya ce a Ingila take taimakawa 'yan Afirka, mata masu ciki da ƙananan yara suke taimaka musu.
Ba ma 'yan nahiyar su ba ko 'yan garin su ba.
To yanzu in ka duba, yanzu ka duba, ka ɗauko Turawa yadda suke da irin wa'annan taimakekeniya da suke na ɗan
Malam, wai duka a garin taimakekeniya ne sa ake kafa watan abin da Balarabe ke cewa munazamatul khairiyya ko kuma ƙungiyoyi na taimako na ba da agaji.
Su ne. Ba ka a cikin ma'anar taimakekeniya da muka yi a farko, ba na faɗi cewa ka kawo na kawo ya kawo ya kawo haɗa ba, ana cikin wani taimakekeniya kenan.
To kan gaskiya malam sun ba shi muhimmanci.
To wannan kuma waye zo ya kawo da tunanin? Ai musulunci ne, shine alwaqaful islami. Alwaqaful islami a ba shine waƙafi da aka da musulunci yake kwaɗatarwa.
Malam, a mana bayani akan shi waƙafin misali yake.
Yawwa. Kaga waƙafi shine ma'ana a dawwamar da wani abu wanda amfaninsa zai dinga tafiya, a kafa wani abu wanda amfaninsa zai dinga tafiya, ba zai yanke ba. Shi ko wannan ya ake yi? In ma mutum shi kaɗai ya yi, ya ɗauko wannan abin ya ajiye, ya ce wannan abin a dinga tallafawa al'umma, ya fita daga cikin haƙƙinsa ya koma na al'umma. Ko kuma mutum, ko kuma a'a, ka kawo naka in kawo nawa, mu samu wani tsari guda ɗaya da zami, shine al-awqaf. Zaka ji ƙarshen Larabawa auqafu kaza, auqafu kaza. Ko daulolin Larabawa kamar ma ko ƙasar Saudiya kafin daular ta samu arziki yanzu, ai auqaf su suke riƙe komai, suke riƙe alhazai, suke riƙe komai da komai.
Kuma malam kamar har manyan sarakuna
Kaga mutum ya alhazai sun taɓa daga abin nan, sun kawo dukiyarsu, an hada al-auqaf, wanda har yanzu ƙarshen Larabawa ai akwai irin wannan auqaf, auqaf, auqaf din.
Na'am malam.
To.
Kusan malam akwai ma malaman Larabawa wanda suka riƙa fatawan cewa irin waɗannan tibubbuka da suke yada ayyukan alheri da da'awa da sauransu, kana iya girke wani shago ka ce duk kuɗin da aka yi cinikin wannan shagon a je a sa a ɗauki nauyin karatun malam wani, ko ka ware wani abu ka ce to shi kuma abu kaza lokaci kaza rana kaza a sa tafsirin malam wani da dai sauransu.
Shine auqaf. To ai shine shi da kai ba da la'akari da addini ba, har wanda ba musulmi ba suna yin wannan.
Addini ba.
Kaji mutum ya ce kamfaninsa kaza duk kaza yana fitar da kaza a taimakawa 'yan Afirka.
Ƙwarai.
Bature Bature ya ce ya taimakawa 'yan Afirka, ko kuma Afirka ma ya ce a taimakawa wai a ɗauki nauyin masu karatu kaza.
Ana da Na ga wani irin ma'akun nan wanda yake da tawaya ta halitta, kusan komai sai dai a mai, shi bai iya makan shi abin da ya wuce zama a kujera sai motsi da hannu. A motsi da hannun nan yakan yi ƙoƙarin zuwa ya sai da alewa. Kuɗin da ya samu na sai da alewa, yana da wata marina da ke ɗaukar nauyin karatunta a Tanzania Ɗaya kuma ina jin ku a Najeriya ne, a haka yake aikowa duk shekara a biya musu kuɗin makaranta.
Allahu akbar.
Sannan bature ne, ba ma musulmi ba malam.
Allahu akbar.
Sannan gaba ɗaya sai da alewa ne kaɗai aikin shi, ba wani dogo, bai da shago a kwari ko a wata kasuwa cikin kasuwannin ƙasar Hausa.
Ehe. Ehe. To magana da na faɗa maka ci gaba, dan kada ma mu manta akan me muka ɗauko.
Na'am malam.
Yanzu ka ɗauko, za ka iya cewa daga cikin ci gaban da Turawan yamma suka samu, suka ci gaba, akwai wani taimakekeniya, sun ci gaba.
Na'am. Ƙwarai.
Suwa suke biyo musu baya? Ƙasusuwan a ƙasashen Larabawa. Suwaye a baya? Mu yan Afirka.
Kai.
Mu yan Afirka. Me yasa galibi mu yan Afirka, daga cikin dalilan da yasa yan Afirka muka fi samu shine muna da ƙarancin wannan tunanin. Da muna yawwa, ba ya mana.
Da a ce masu kuɗinmu suna yi, la'alla ba ma jiran sai bature ya kawo mana.
To yanzu maka misali, yaushe yanzu sai a baka labarin Larabawa da yawa da Turawa da yawa, a ce wai kaga wannan abin, ni dai na sha gani.
Na'am.
Na sha gani, na gani idan muka zo ko wani samina ta meye, sai a ce wannan ai Turawa ne suka aiko da kaza.
To malam, mun samu wa in muka amsa sai mu dawo mu tattauna.
To yayi kyau.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Wa alaikum assalam, an guru kulu.
Na?
Da malama Kulu, bismillah.
Ina zo.
To wayan malama Kulu ta katse, insha Allah in ta dawo dai sai mu ji abin da za ta ce.
Ta katse.
Malam, ka ce wani lokaci kuna gani in an je semina sai a ce kaza.
Yawwa, za mu gani, yawwa, ko mu je sai a ce wannan waƙafi ne, abin a wannan wasu ƙungiya ta Turawa suke taimakawa masu kaza, suke taimakawa makafi, suke taimaka. Muna ganin irin wannan ana kawowa, ko take taimaka ƙananan yara ko masa masu ciki.
Yara ƙwarai.
A zo asibiti ma a ce ga magunguna, tallafi ne daga irin wa'annan.
Ana da wannan ƙungiyar ga su World Health Organization.
Wani kaji an ce organization ne, wani kaji an ce yawwa, wani kaji an farma mai kuɗin ma an cewa ne.
Wani ne?
Haka nan Larabawa kana yawan jin irin wannan.
Malam, ƙur'anin mu da muke karantawa ta ran a ƙasar Hausa, Allah ya ji kansu Malam Sharu Bala, suna yi ana buga shi da sauransu. Amma daga baya kusan Larabawan ke kashe kuɗin su buga. Wata ran in kai lissafi kowane ƙur'ani ɗaya buga shi zai iya kai ₦500, amma haka za a zo a raba shi kyauta, a bugo bugu dubu bugu kaza da dai sauransu.
Sosai, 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 sosai.
Duka dai kusan in ce malam neman ladan ne, ga yin wannan labirari na littattafai da dai sauransu malam, ga ƙungiyoyin taimaka ma dai marayu da sauransu.
Neman ladan ne. Ƙwarai kuwa, yawwa. To yawwa, to wannan yana da abin nan. To in ana yin wannan taimakekeniya, wato ana samun ƙarancin talauci a mujtama.
Gaskiya wannan point ne babba malam.
Ana samun ƙarancin talauci a mujtama. Me ƙarancin talauci? Shine irin wannan ƙungiyoyin da aka yi sun ɗauke wata ragama daga cikin abubuwan da suka shafi al'umma.
To, na malam, har yanzu dai mun sake samun waya, insha Allah idan muka amsa.
Da bismillah.
Assalamu alaikum Maman Sani.
Ta zaki na zai ji kunne yanzu nan.
Mamman Sani ne kuma ka san idan?
Muhammad Afsani Muhammad
Mamman Sani.
Ta afuwan afuwan, to amun haƙurin kuskuren karatu.
daga sabon garin yawa,
Yawa.
To daga wace jiha a tarayyar Najeriya?
daga jihar Kaduna.
To bismillah, ka ji abin da muke tattauna da Dakta akai.
Na'am, ni ka san farkon shigowa na shirin kenan, ina son muku fata na alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, gode. Yawa.
To sai wani lokaci malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abin da Mamman Sani zai yi shine ya ji mu ta waya, kar ya ji mu ta akwatin talabijin. Duk lokacin da ka ji mu ta TV sai magana ta riƙa maimaituwa maka sau biyu sau uku, sai ya zama baka fahimci abin da muka ce ba. To a daman dai kusan fatan alheri ne ya ce, kuma shine farkon shigowar shi shiri.
Yawa.
Wata malam, cikin abin da zai ƙara baka sha'awa shine wasu da na
Yanzu misali kamar a ce an samu wasu ƙungiyoyi suka ce duk wani makaho sun ɗauke masa na abin nan ci da sha da harkar iliminsa. To ba sai da je ba, kaga an samu wannan.
ba sai ya je bara kan titi yana albakum samu ba.
Sannan kuma abu na biyu, gaskiya kamar yadda nake so na faɗa, shi a taimakekeniya wata dan kuma ba wai kawai sai masu kuɗi ba, ba sai kawai sai masu kuɗi ba.
Na'am malam. Na'am.
Ita taimakekeniya kowa yana ne gwargwadon ikonsa.
Na'am.
Yanzu misali wannan abin da muke farko da muke yi, kada wani ina ji ko ya ce kai ina masu wannan za su yi, a'a, ka fara tunanin kanka wani irin taimako za ka yi al'umma.
Na'am malam.
Wancan bayanin da muka yi na sabon manzon sallallahu alaihi wasallam, an ka ji tarihin su, ai za ka ji cewa wani mai kuɗi irin su Usman bin Affan ya kawo dukiya da yawa, Abdurrahman bin Auf ya kawo dinari Ya kawo kaza, amma wani bai hana ya ɗauko wato kwanan dabino ya kawo ba.
Na'am. Masu kuɗi masu. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Bin Affan. Kwanan dabino biyu ko ɗaya, shi ma kuma ba Ba grade 1 ba.
Ya kawo ba. Yawa, dalili da abin da ke faruwa shine idan wancan mai kuɗi ya bayar da yawa, idan ni da zan iya ba da naira 10.
Na'am malam. To ba har yanzu dai an samu waya malam, muna haƙuri mu amsa ta sai mu zo mu ɗora.
To bismillah, bismillah, eh, bismillah, eh.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum Malam Adam.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
To Malam Adam daga wace jiha kuma ka ji abin da muke tattaunawa akai?
Adamu Abubakar ne daga Biyu, jihar Borno, Najeriya.
Na'am.
Na'am, to bismillah.
Eh,
Hello Adam, kana jina?
eh, ina jin ka.
To Malam Adam, ka ji abin da muke tattaunawa akai? Akwai ɗan tambaya da kake da ko ƙarin haske ko kuma wani abu da ka taɓa gani taimakekeniya wanda ya ma mutane alfanun da kake ganin alfanun ya ɗaure?
Gudunmawa.
Eh, akwai ma gudunmawa na da nake so in bayar. Kamar shi yanayin zamantakewa wannan, duk abin da ka ga zai taimaka wa jama'a, kai ma sai ka taimaka.
Gaskiya ne.
Ƙarfi da Allah ya baka ko arziki da Allah ya yi maka. Hello?
Muna jinka, muna jinka.
Yawa, to shine gudunmawa na kenan da zan bayar.
To mun gode da wannan bayani. To mun gode da wannan bayani Malam Adam. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
To sai mun sake haɗuwa kuma a wani shirin.
Ina muku fatan alkhairi, Allah sa tashi lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode sosai. Mun gode sosai.
Masha Allah.
Ya yake. Malam ya sake maimaita dai batunka.
Cikin muke cewa za ka samu akwai irin na ma'aikata ko ma'aikata ko waye.
Ina.
Misali idan wani mai arziki zai iya ba da abin nan miliyan 10, to kai ba zai hana ka cewa ka ce ka ba da naira 1 ba, wancan ya ba da na biyu.
Ko kai ne mai gadi a wannan ma'aikatar?
Yawwa, ko yawwa. So da ai da daga cikin da muke magana taimakekeniya yanzu misali akwai a ce misali unguwa duk talakawa ne amma sun kai su 100, amma a cikinsu babu wanda zai iya gyara kwalabati wato kwatamin unguwa yadda za a ƙara girmansa a yi masa slab a rufe don yara su da faɗawa.
Na'am. Kwatamin anguwa.
Kai ba za ka yi, ni ba zan iya ba. Amma idan muka ce yau ka kawo, jibi ka kawo, gata ka kawo, in muka haɗa sai ga mun yi me?
Mun yi kwatamin an zauna lafiya.
Sai ga mun yi an zauna lafiya.
Gaskiya ne. Malam jawaban na.
So da haka to ya kamata a ce mu gane a taimakekeniya ya kamata mu dinga yin su abin nan.
Eh. To malam jawabin yana da daɗi, da Allah ta yi wani lokaci mu sake neman malam mu ɗan ƙara faɗaɗawa da sai mu ji taimakekeniya tsakanin gwamnati da talakawan da take mulka, taimakekeniya tsakanin malamai da ɗalibai da dai sauransu. Insha Allah muka samu dama wata ran za mu yi wace kalma malam zai faɗa akan taimakekeniya wadda za mu rufe tabarmar shirin da ita.
Wato abin da faɗa kan taimakekeniya shine na ba da labari akan al'ummomi, to amma kuma babu wani addini da ya bayanin taimakekeniya da aiki tare wanda ga baki ɗayan abin da musulunci ke shar'anta mana su sallah su azumi zaka tare ake yi, duk wannan akan taimakekeniya ne. Amma abin da zai baka bakin ciki yanzu shine a wajen masu addini ma, mu addinin mu da yake shine ya zo da wani taimakekeniyar, amma yanzu an wuce mu. Domin yanzu za ka yi mamaki yanzu ka ji an ce wai kamar wata coci gun addinin nasara, ka ce wai coci ce wai amma ta iya gina jami'a da kuɗin da masu zuwa ibada suka haɗa.
Ƙwarai.
Coci ce ana bayarwa.
Ana ba 'ya'yan Kirista scholarship karatu kyauta.
Coci ce za ta ɗauki nauyin mutane ta ce duk shekara duk shekaru tana fitar da likitoci kaza, engineers kaza, injiniya kaza, wato masu ilimi kaza, masu ilimi kaza. Bayan gina jami'o'i za ta iya gina wannan. Coci ce za ta iya wannan. Amma mu wannan taimakekeniya din ba za ka iya samun wannan ba. A ce ya kamata a ce masallatanmu, a ce duk wata unguwa a ce masallatanmu sun haɗu cewa wannan masallaci ina iya zama wani ramzi, a sa wasu mutanen kirki yadda za a sa taimakekeniya wanda kowanne shacin unguwan ne wanda a yi abin da za a taimaka wa al'umma, za a ɗauki abin da za a iya kan cewa muna iya kai unguwan na gabaki ɗayanmu ya kamata a sami yara kaza, ba duk yaron da ya samu kaza a taimaka masa karatunsa.
Na'am. Na'am.
Ko unguwan nan tamu cewa duk wani wanda yake makawo ne wato a sa shi a makarantar makafi a ɗauki nauyinsa.
Na'am.
Ko kuma wani unguwar tamu da ruwa yake zuwa ake kaya mana abin nan mu tara kuɗin da za mu yi kwalabiti mai kyau kai, ko kuma unguwar nan tamu yanda za mu alhamdulillah yes sa hannu ba yawwa yawwa yawwa.
Kwalbati, na'am. Wani lokaci malam in mutane sun fara gwamnati takan sa hannu ma su ƙarasa ci a su ne suka wannan tunanin, to bari mu musu ma wanda ya fi nasu kyau da sauransu. To malam gaskiya Allah da ya sa malam mutane su gyara.
To amma mu ya kamata mu samu wannan tarbiyyar.
Yan uwa masu kallo, abin da suka kenan a madadin shi Dr.
Amin.
Mustapha Ibrahim Abubakar Ramadan, shugaban makarantar Shababul Qur'an kuma malami a makarantar legal da take Kano, har yanzu Chief Imam na gwamnatin Kano, da sauran matsayi na malam da lokaci ba zai wani faɗe su ba, sai kuma ɗan uwa Abdulhafiz da ke ɗaukan hoto, Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti, Ahmad Ishaq da ke kula da ɗakin watsa shiri, a madadin Shahir Adam Arzika da ke sada mu da ku ta wayar tarho da kuma rubutu sunayen ku masu bugo waya, har da mu kanmu sunayenmu. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, a madadin jagoran shirin Hani Al Mahmud da ke cewa kasance lafiya gabaki ɗayan ku. Sai kuma mun haɗu a shirye-shiryenmu na ranar Asabar, tun daga shirin Mimbari da kuma Yara Manyan Gobe, haka zalika shirin Waratil. Allah ya kai mu zuwa ranar Asabar ɗin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, muna godiya sosai da wannan ƙoƙari. Mun gode, dakta.
Bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara.